Kowa ya fito da abin da ya samu a gwamnatin nan ya zo ya taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa. Muna so mu sanar da duk mai mukami a Gwale Local Government ya sauko ƙasa kamar yadda SR da SSR na Gwale Local Government suka yi. Ya sauko ƙasa ya zo ya taimaki al'ummar jam'iyyar NNPP.
Kana nufin dan ba sa ayyukan yadda ya kamata kenan?
Kowa yana aiki yadda ya kamata. Taimako na ce, ba cewa ne aiki ba, ban zo maganar aiki ba. Aiki, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi aiki. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Bilyamin Musa Gwale, Chairman Committee Monitoring and Evaluation na mai girma Chairman Gwale Local Government, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo. Abubuwa ne guda biyu zuwa uku suke tafi da ni. Na farko shine zan miƙa godiya ga SR da SSR na mai girma gwamnan jihar Kano na ƙaramar hukumar Gwale. Suka zo suka empowerment a ƙaramar hukumar Gwale. Na je na ga empowerment ɗin nan, abin nasu yayi daidai. Sai na ɗora akan abin da mai gidana yake faɗa, Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya. Ya ce kowa ya fito ya taimaki gwamna, kowa ya fito da abin da ya samu a gwamnatin nan ya zo ya taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa. Muna so mu sanar da duk mai mukami a Gwale Local Government ya sauko ƙasa kamar yadda SR da SSR na Gwale Local Government suka yi. Ya sauko ƙasa ya zo ya taimaki al'ummar jam'iyyar NNPP.
Kana nufin dan ba sa ayyukan yadda ya kamata kenan?
Kowa yana aiki yadda ya kamata. Taimako na ce, ba cewa ne aiki ba, ban zo maganar aiki ba. Aiki, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi aiki. Hajiya Rahama, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf radiyallahu ta'ala anhu ya yi aiki. Karamar hukumar Gwale suna godiya mai girma gwamna. Titi daga Isu, daga kwanan 'yan dusa zuwa Gadon Kaya, daga Ƙofar Na'isa zuwa Mandawari, wannan wanda yake yanzu. Ki duba gadar Tal'udu yanke daɗe. Tun da muke a duniyan nan ta Najeriya, ta Kano State, ba mu taɓa ganin gada irin ta Tal'udu ba, a taɓa yin ta ba sai mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf radiyallahu ta'ala anhu. Ina yi maka fatan alkhairi, mai girma gwamna. Allah ya sa ka gama da mahaifiyarka lafiya. Sannan mai girma gwamna, ina da wani ɗan tuntuɓi wanda na ga yau jaridu sun ɗan sassa. Akwai wata badakala ta kuɗin jihar Kano da wancan tsohon gwamnan, wancan mai malolan, suka yi habzi.
Wa kenan?
Tsohon gwamna Ganduje, Audu Ganduje, suka yi habzi da wasu kuɗaɗe na jihar Kano. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka tsaya ka bi abin nan dalla dalla. In dai akwai abin nan, mai girma gwamna, ka kwato wa al'ummar jihar Kano.
To ai kuma ana kuka da taku jam'iyyar.
Dawa? Dawa? Wata jam'iyya?
Da badakar da kuke aikata.
Wata badakala? Hajiya, ana aiki, romo yana zuwa ko ina. Kina kallo JSSR yanda suka baza mu Gwale. Kina kallon yanda Honorable Abubakar Ma'azu Mojo yake zuwa, kuɗin sa yake ɗauka, taimako ko ta ina ko ta ina. Kina ganin Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya da aljihunsa yake yi. Kina kallo ɗan majalisar jiha mai rigar fata, da aljihunsa yake yi. Kina kallo ɗan majalisar tarayya, na addu'ar Allah ya bashi lafiya, wa bashi da lafiya. Ai wa'annan wannan mutane, mu gwamnatin jihar Kano, kin taɓa ganin wata badakala a gwamnatin jihar Kano?
Amma ana kuka da ku.
Da wa aka koka? Ai so ki gaya mun mutum ɗaya, Hajiya Rahama, waye aka koka da shi? Gaya mun shi in ji. Ba wani mutum guda ɗaya wanda gwamna a ƙaramar hukumar Gwale ka sauko kowaye kai mu cewa muka yi sauko ka taimaki al'umma. Ba aiki ba, ana aiki, gwamna yana aiki, kuma Abubakar Ma'azu Mojo yana aiki. Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ya ɓarje Gwale, ko ina aiki ake yi. Ina gaya miki bisa salewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abubakar.